Babban tashin hankali na, jiya yaron nan kwana yana kuka.
To Sani, dama abin da nake jiye maka kenan tun farko. Gashi na yanzu abin ya fara bibiyar ka.
Baba, wallahi na yi da na sanin abin da na aikata a baya. Kuma yanzu babban abin da ke damuna maganar wa'yancan mutanen da suka zo suka faɗa.
To Sani, in dai wannan magana da suka faɗa ya tabbata gaskiya ne, ba abin da ya kamata mu yi sai dai mu rungumi ƙaddara.
Ba matsala baba. Yanzu zan samu na je gidan na ce ya zami da ita. Amma yanzu babban abin tunani na, ya zami da jaririn nan.
To Sani, gidan su Hajarar za ka je, ko Allah zai sa ta haƙura ta dawo.
Ba matsala baba. Ina ganin baba na tafi da yaran nan. Maybe ganin idon yaran zai sa zuciyarta ta yi sanyi ta yadda da zancen da zan gaya mata.
To, Sani, wannan ma dabara ce. Haka ɗin da ka faɗa ya yi.
Kuma ina ganin cewa zan tafi da yaran nan, to ya kamata a ce ƙafata ƙafarki. Maybe za su iya daraja ki ganin mun je tare da ke ta haƙura ta dawo.
Sani, a gaskiya ni yanzu ba zan iya haɗa ido da Hajara ba, domin ni kunyarta nake ji tsakanina da Allah ba zan iya ba.
To shikenan baba, zan yi ƙoƙarin zuwa ni kaɗai ɗin.
To, Sani, shikenan, Allah isa a dace.
Amin.
Ya zuwa haka kawai ku kwaso jiki ku wani taho ku gaya mun ba?
Yanzu in har zan zo gidanka kana dan uwana har sai na yi wata kururuwa na sanarwa da wani?
To kuma da kun zo bana nan fa.
To a yanzu ma an kusa in zo ban same ka din ba. Kai ka san gararan ba da na rinka yadda ka san tinkiya ta bata a garin nan. Na je nan a ce ba wannan ba, ga na san gidan ma na manta saboda dimuwa.
To ba sai ku kira ni a waya ku gaya min cewa ga kunan kun taho ba?
Ka san da ya na ƙwace na shigo garin?
Ka ji ai matsala, har yanzu ba za ku daina al'adar mutane ƙauye. Ya aka yi to?
Ka san ta yaya aka yi samu har na kunyu na kundun bala na kundun bala na tsallako na zo nan?
Wai kana tunanin zuwan naka ma yanzu ba lafiya ba?
Ina! Ina ga ma fa haka haka fa kawai na ganna a iyakar gari inda ba za a iya mun komai ba sai na ga liman sai muka taho tare. Au kai da tunaninka nan gurinka lafiya na zo? Lafiya kalau zan zo gurinka ne? ‘Yan mata nawa kake tarawa? Mutum nawa ne a ƙarƙashinka? Kai in kalau nake zan zo inda kake ne?
Duk da haka sai ka kira ni ka gayan ka ce ga kunan kun taho.
Inda rai fa sai fa da rai ake numfashi fa. Duk mutumin da ka tarar da gawa duk girmanta ba za ta iya numfashi.
To ya aka yi yanzu?
Yau kuwa yanzu abin da za a yi, mu je ciki ka sa a yi mana dahuwa mai kyau ta yadda za mu ɗauki girki tumbin mu ɗaga mu sha ruwa.
Kai wai ba abin da ka ajiye illa cin abinci.
To wace rayuwa wace halitta ce ba ta amfani da ci a dai yanzu? Ko zamanin annabawan za a je yaƙi ana tafiya da guzuri.
Aikin ka kenan, zo mu shiga ciki.
Shine ai, shine ai. Ya mana gidanku ne?
Wai ina na'ibinka.
To he ka biyo na ba, ai gani za ka wuce gaba. In ma na abu ne ka riga ni gani ko? Zo mu je. Allah, kai kai kai. Wurin nan yayi. Allah kawo yan mata kamar shida.
Ƙawata, dama kina nan? Amma gaskiya baki da kirki.
Ban da kirki ko baki da kirki? To tukunna ma me kaki unguwar mu?
Me ya kawo ni unguwarku ko me ya kawo ki unguwarmu?
Wai dama ke yar unguwar nan ne, amma ban san ki a unguwar nan ba.
A'a, ba nan unguwar nake ba ke dai. A waccan unguwar nake ta gangare. Kin ga ko menene bambancin waccan unguwar da wannan unguwar?
To haka ne. Yanzu ina za ki je?
Ina zan je ko kuma daga ina nake?
To daga ina kike?
Na je gidan su ƙawata ne nan baya kuma ban same ta ba. Ke kuma fa ina za ki je?
Gani kan fa gidan saurayi na zan je.
Kai Suwaiba, dan Allah har yanzu biki daina zuwa gidan saurayi ba?
Ya kamata abin da aka yi a baya ya wuce.
Kin ga fa ba wannan ba ne tsakanina da shi. Kuma ma dai shi zan aura.
To da sauƙi sauƙi. Amma kin san me ya bani mamaki kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Za ki iya tuna wata yarinya Kubura da suka je gafan ita da saurayinta?
Ƙwarai kuwa, ba wata suka je da saurayinta Sani ba?
Ƙwarai kuwa, ashe kin gane ta kenan. To wallahi ashe mijin ƙawata ne.
Ƙawarki kuma?
Eh wallahi, ƙawata ce.
Tarƙa shi. Tun da ya ganki ya yayi?
Ba abin da ya yi, tsuru-tsuru kawai yayi da idonsa.
To kin ga, yanzu dai mu je ki san gidanmu, saboda ni ma wata rana sai na je unguwan tako.
To shikenan mu je, amma dai mu fara zuwa gidansu saurayin naki kuwa.
To shikenan, amma dai fa ban da ƙwaƙwaran kallo.
Anya kuwa anti kina ganin abin nan zai yiwu? Saboda na san Sani ba wani ƙarfi gare shi ba, ko ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a yake da ita ba.
Kubura kenan, ai laifinki ne tun farko. Wa ya gaya miki idan an shiga bariki ana bi ma mazan da ba su da ko sisi?
To yanzu anti idan bai zo ba, wani mataki ke ganin za mu ɗauka kenan?
Au, ki har kina tunanin wai ba zai zo ba ma? To wallahi barki ji in gaya miki, idan har bai zo ba wallahi tallahi sai ya san ya taɓo waɗanda sun kafi shi iya hau.
Ni wallahi anti tausayin Sani nake ji saboda.
Kin ga dakata Kubura, abin da ya cuce ki kenan tun farko. Tausayin ɗa namiji? To ki in banda abinki wa ya gaya miki ana tausayin ɗa namiji? To bari ki ji in gaya miki, idan har kin ka ce za ki ci gaba da tausayin ɗa namiji, wallahi sai ya ja ki a ƙasa.
To haka ne anti, amma ni ma ban san me yasa nake tausayin Sani haka sosai ba.
Ba wani abu ne in ba shirmanki ba kawai Kubura.
To haka ne anti, ba ke kaɗai kika fara gaya min haka ba, tun a bariki mata da dama sun gaya min haka. To amma ni akwai dalilin da yasa nake tausayin sa.
Tabɗi jam. To ai sai ki faɗa min dalilin nasa yanzu sai in jiya ko? Ina sauraron ki.
Anti, Sani mutumin kirki ne a da, a sanadiyya ta tsinci kanshi a halin da yake ciki a yanzu.
Kin ga sarkin tausayi, tashi ki je ki ɗaura mana sanwa abinci, ni na gaji da wa'annan surutanyan naki.
To shikenan anti.
Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin macen da take tausayin ɗa namiji ba irin Kubura ba. In ba abun ta ba wannan zamani na yanzu. To ko dai mu da mun kai zamanin mu da ba mun irin wannan abun da take yi ba. Allah ka sauwake.
Hajara, ban taɓa tunanin ko a mafarki za ki ganni ki nuna baki sanni ba. Hajara, wa na kashe miki da za ki nuna baki sanni ba?
Zuciyata, Sani, zuciyata ka kashe mun. Da na san zan haɗu da kai a wannan hanyar da ba zan taɓa biyo ta ba.
Ai ko banza ba za ki ganni ba ki wuce. Ai kiya tambayi halin da ɗanmu yake ciki.
Ban damu da halin da yake ciki ba. Ka bari idan an haifa masa ƙane ko ƙanwa sai su damu da halin da yake ciki.
Hajara, ina so ki yarda da cewa wannan abin da ya faru ƙaddara ce ta ratsa. Tunda ni na riga na karɓe ta, ya kamata tunda ke ma a matsayinki na matata ya kamata ki karɓi wannan ƙaddarar da ta same ni.
Ƙaddarar ka dai, ni ba ƙaddara ta ba. Saboda haka ni ka daina sawuna a cikin wannan ƙaddarar taka.
Hajara, dan Allah dan Annabi ya kamata ki yi haƙuri. Ki dawo gidana mu ci gaba da zaman aure domin mu sama wa ɗanmu tarbiyya.
Tarbiyya? Tarbiyya fa kake kira Sani. To bara na gaya maka na yi da na sanin samun haihuwa da kai.
Kai ne a nan ne?
Ban gane ni ne a nan ba. Kai zan tambaya dai, kai ne a nan?
Liman, ga mutum. Ka san duk inda ka ga jaka a kara, kai ka san abin da ya kai ta. Domin ai bayan ka ta zai ba ko? To shine abin da ya kani garin nan. He, Sani, wannan fa.
Ban gane wannan ba.
Na ganta irin hannuna ce.
Ban gane irin hannunka ba ce.
Eh, wai ka fahimta ma.
Mai gari ne yake magana ba kana su.
Kai kake kallon sa a matsayin mai gari.
Au, kai kuntukurin dan iska kake kallo na.
Cikakke ma kuwa.
Na fahimce ka, kuma zan nuna maka.
Ka gani, ka ɓata min wasa.
Ni ma ka ɓata na wasan. Au Sani, kai ma yanzu haka zama ɗan gari, ka goge. Ina tarbin naka ne? Ko kayar? To bari ka ji, ni kaina a gidanmu da tarbin na tahi na gani. Da ke ba ɗan arziki ba ne ni na yadda tarbin, kai ma ba ɗan arziki ba ne.
Tunda bai da shi ba.
Shine ai. Yayar.